Raghima anfu, an turmusa hancin, thumma raghima anfu, sannan an turmusa hancin, thumma raghima anfu, sannan an turmusa hancin man adraka abawaihi, wanda ya riski iyayensa inda kibari, yayin tsufa, ahadahuma, ɗaya daga cikin su, aw kilaihima, ko dukkanin su, falam yadkhulil janna, bai shiga aljanna ba. Wato duk wanda ya riski iyayensa suna raye har suka tsufa, yayi zamanin tsufan iyayensa a lokacin da yake mutum shi ɗin ba yaro ƙarami ba, lokacin da yake mai hankali baligi, iyayensa suka tsufa, ɗaya daga cikinsu ko kuma dukkaninsu suka tsufa, bai yi hidimar da za ta shigar da shi aljanna a sha'aninsu ba, wannan an turmusa hancinsa a ƙasa, ma'ana ya ƙasƙanta kuma ya walaƙanta. Wannan hadisin yana nuna mana mahimmancin yi wa iyaye hidima, musamman idan suka tsufa. Duk wanda bai damu da sha'aninsu ba, to aljannaninsu yake kula da su, to zai shiga aljanna da wannan sababin. Me yasa aka ce lokacin da suka tsufa? Saboda idan sun tsufa sun zama damuwa. A lokacin ba wani amfani da za su maka, sai dai kai ka amfana da su. Sabanin idan suna da ƙarfi, kila za ka kai musu wata buƙatar ka su maka, ko wata shawaran ka su baka shawara, ko mafita, ko su maka wata hidima da ƙarfinsu ko da dukiyansu. To don suka riga suka tsufa sosai, to yanzu buƙatan ka suke yi, ba kai ne kake buƙatan wani abu a wurinsu ba. Suna buƙatan hidimanka da kulawanka a cikin sha'aninsu. To duk wanda ya riski irin wannan, ya yi musu hidima, to zai shiga aljanna. In ko mutum ya riske su a irin wannan halin bai shiga aljanna ba, to wannan kam ya ɗau ƙasƙanci, wato Allah ya turmusa hancinsa da ƙasa, shine ma'anan ƙasƙanci. Ragiman nan suka ce kinaya ne ani zulli, wato ma'anansa ya ƙasƙanta, saboda asalin ragima shine la siqa birrughami wa huwa turabul mukhtali, wato a turmusa mutum, a ɗauki hancinka a goga a wata ƙasa wanda take mara kyau, to shine ma'anan ragima anfu, wato hancin wane ya turmusa a ƙasa, kaga ya ɗau ƙasƙanci kenan. Kaman kana faɗa ne da mutum sai ka ɗaga shi sama, sai ka coka shi ta hanci hancinsa a cikin ƙasa, da ya tashi kawai ga ko inansa ƙasa nan haka, kaga ka gama da shi kenan. To duk wanda iyayensa suka tsufa baya musu hidima, an gama da shi, wato ya ɗauki ƙasƙanci, ya walaƙanta, ya ƙasƙanta, bai da wata ƙima a wajen Allah subhanahu wataala. Wannan shine fassarar wannan hadisi. Amma wa cewa an tsine masa, a'a, lafazin ba nuna tsinuwa. Eh, wato an turmusa hancinsa a ƙasa, ma'ana ya ɗau ƙasƙanci, ya ƙasƙanta. To dama kuma birrul walidain wajibi ne, bin iyaye wajibi ne, dole ka musu da'a, dole ka kyautata musu, farzu ainin ne, kuma farilla ne wanda wani ba a ɗauke wani. Idan baka kula da wannan ba, ba za ka yi albarka a rayuwanka ba, za ka kaskanta a rayuwarka, za ka ga kaskanci. Dukiyanka ba za ta yi albarka ba, rayuwanka ba za ta yi albarka ba. Kaga tun a nan duniya ka kaskanta, za ka ga sakamakon abun a nan duniya kafin a tafi lahira.